Waɗannan hadisai guda biyu, hadisin farko dukansu da hadisin farko da na biyu suna magana akan wani lokaci ne yafi dacewa a yi sallar asuba. Yanzu malam ya karanta mana, ya kawo mana hadisan da suke magana akan lokutan sallah duka. To yanzu kuma sai hukunce hukunce da suka shafi lokutan sallah a ɗaiɗaikunsu shine zai ta kawo hadisai. To sai fara da sallar asuba. Hadisin na Aisha yana cewa Annabi sallallahu alaihi sallama yakan idar da sallah, kuma mata sukan halarta, sukan fito, kuma yakan yi sallah tun da sauran duhun dare. Alghalasi ne duru-duru. Ana shiga lokacin sallah asuba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai bata lokaci ba, sai a yi sallah a idar. An gane ko? Kamar yadda Abdullahi bin Abbas yake cewa, wato hina ya arifu rajulu jalisahu, mutum zai iya gane na kusa da shi. In aka yi sallama, in kai haka zaka gane wane ne a nan kusa da kai. Amma mata, tunda ai ba wanda zai zo gab da su, to nan ba za ka iya ma gane wance ba ce. Na farko ta lulluɓe kanta, na biyu kuma ba kusa kusa da kai take ba. Don haka in ta tashi za ka yi ganin mace tana tafiya, amma ba za ka ce wance ba ce, matar wane ce ko yar gidan wane, sai har su koma gida. Wannan hadisin ya nuna ana yi da yaushe? Da wuri. A taƙaice ya nuna ana sallah asuba da yaushe? Da wuri. To hadisi na biyu kuma na Rafi ibn Khadij, sai ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku wayi gari da asuba, bi ma'ana kar ku shiga sallar asuba sai kun tabbatar fa da gaske asuba ta yi. Yana nufi kar ku yi gaggawar shiga asuba don an ce yusalliha bi galas, hadisin na Aisha, kar ya nuna maka cewa kuma don gaggawan ka gama ta bi galas sai kuma ka shiga tun alfijir bai keto ba. Shi yasa ce asbihu bis subh. To amma riwayar asfiru bis subh ko asfiru bil fajr, shi kuma sai suka fassara shi da cewa ku jinkirta sallar asuba har sai ta kai gari ya waye. Ba wai rana ta fito ba fa, har sai ta kai wanda lokacin da za a gama za ka iya ganewa ka gani. Wato sama da yanda hadisin na Aisha ya faɗa kenan. Hadisin na Aisha ya ce an gama da yaushe? Da duru-duru. Wannan hadisin kuma ya ce a'a, har ma gari ya dan washe ta yadda zaka iya hango mutum kuma zaka iya gane shi. Ba wai ana nufi safiya ta yi har a ce ko ya kai ga lokacin da rana za ta fito ba. An fahimta? To waɗannan hadisai guda biyu shine malamai suka yi jam'i tsakaninsu. Jam'i tsakaninsu kamar yadda al-Imam Tahawi ya faɗa cikin Sharhu Ma'anil Athar, bayan ya kawo wannan hadisi na asfiru bil fajr, sai yake cewa abin da yake nufi shine a yi amfani da hadisin na Aisha a shiga da wuri, amma a yi amfani da hadisin Rafi ibn Khadij sai a ja doguwar sura a sallar asuba. Ina fata an gane, ta yadda lokacin da aka fara bigalas hadisin na Aisha, lokacin da aka gama bil isfar shi kuma hadisin Rafi ibn Khadij, saboda an ja doguwar sura. To amma wannan suka ce ba kullum ake yi ba, daga lokaci zuwa lokaci, lokacin da aka ji nishadi, kuma kaga matasa ne a bayanka, amma ka san da cewa in kana da 'yan ƙwaya-ƙwaya a bayanka, ko kuma a cikin Ramalana ne mutane an gama sallah an yi sahur an yi tahajjud, kai kuma ka zo ka sake wani tahajjud din, kai ma ka san lamfaddu min haulik. An fahimta? Shi yasa wata rana lokacin khalifancin Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara yarda gare shi, an fito wani aiki na jihadi, sojoji ne a bayansa. Don haka kaga wannan lokacin ba lokaci ba ne na nuna kasala. Da ya fara sallah asuba sai ya ɗebo suratul Baqara, sai da ya dire ta, yana yin assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, an ɗan yi wa yara tasbihi, sai rana ta fito. Sai aka ce ya khalifan manzan Allah sallama, kadati shamsu tatlu, saura kaɗan rana ta faɗi. Sai ce law tala'at ma wajadatna ghafilin, da ta fito ma da bata samu muna aikin banza ba, tana aikin Allah mu muna aikin Allah. Don haka an shiga sallah kawai ayi sallah, asfiru bil fajr. Ina fata an gane ko? To wannan hadisi sai zama yakan yi aiki daga lokaci zuwa lokaci. Don Allah limamai ku kula, kar ka ɗauki asfiru bil fajr, kar ka ɗauki wancan hadisin maganar Sayyidina Abubakar ka ɗauko ka ce zaka gwada Bakara gobe.
Dai ba da sunana ba. Sannan daga cikin fa'idojin waɗannan hadisai shine ana so kowace sallah a yi ta a farkon lokacinta, amma a tabbatar lokacin ya shiga. Domin riwayar Imamu Tirmizi da Alhakim kuma wanda duka sun inganta shi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce afdalul a'mali as-salatu fi awwali waqtiha. Mafificin aiki shine a yi sallah a farkon lokaci. Fa'ida ta gaba ita ce, ashe ya halatta mata su je masallaci kuma su je sallar jam'i kuma su shiga masallaci a yi sallah da su. Tunda suka shiga masallacin manzan Allah sallallahu alaihi sallama, to ya halatta mata ma su je. Idan matarka ta ce ina so in je masallaci, to kar ka hana ta, amma kai da kanka kar ka ce zo ki je masallaci, saboda abin da ya fi lada shine ta yi sallah a gida, a ɗakinka, ɗakin aurenta ko a ɗakin mahaifiyarta, shi ya fi lada. Amma idan tana so ta je masallaci, masallaci na bayin Allah ne maza da mata, ba a hana su. Ana fahimta? Annabi ne sallallahu alaihi wasallama ya ce idza sta'dhanat ahadukum imra'atuhu ila almasjidi fala yamna'ha. Duk wani daga cikin ku da matarsa ta nemi izinin sa akan za ta je masallaci, kar ya hana ta. Idan ka hana ta, ka saba wa Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sannan wani hadisi yana nuna wajabcin mace idan za ta fita ta sa hijabi ko ta sa lullubi, ta lulluɓe kanta ko ina. Shi sa ta ce mutalaffi'atin bi murutihinna. Idan akwai inda ya fi dama dama a ce a sauwaƙa wa mace ba sai ta gama lulluɓe jikinta ba, ai inda a je sallah ne, ba kowa wurin tsoron Allah yake ba, ba shagali, ba sharholiya, ba wani ya tsaya yana kallon mata. Ita ma tana cikin tsoron Allah. Da inda za a sauwaƙe wa mace a ce ta sa kaya wanda ba dole sai ta gama lulluɓe jikinta ba, shine masallaci. Amma a masallaci ma mutalafi'atin bi murutihinna, in za ta je kasuwa fa, in za ta je gidan biki fa, idan za ta je makaranta fa, idan za ta yi tafiya fa. Shi yasa rashin hankali ne a wurin mata, idan za ki sallah ki sa hijabi, idan kuma za ki fita kuma sai ki cire hijabin. Ai gara ki cire in za ki yi sallah, a san kin fitsara sosai, akan kuma a ce za ki fita. Allah ya kiyaye, Allah ya sa mata su gane. Sannan wajibi ne, Nana Aisha ta ce idan thumma yanqalibna ila buyutihinna, ana idar da sallah sai su koma gida. Duk wanda ta je masallaci kuma ta wuce gidan makota ko ta wuce gidan kawarta ko ta wuce gidansu ba gidan aurenta ba, ta saba wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin duk wanda ta je sallah to ana ida sallah ta koma gida. Idan yar gida ce to ta koma gidan ubanta, idan mata aure ce ta koma gidan mijinta. Kar a yi amfani da sallah kuma a wuce a je inda ba sallah ba. Idan kika ga kin wuce, to kafin ki fita sallah kin sanar da mijinki cewa idan na je wuri kaza bayan an yi sallah ina so in je wuri kaza, sai ya yarda. Wannan shine ba za ki yi amfani da wannan hadisi bai hau kanki ba. Amma matuƙar ba izini na iyayenki ko na mijinki, to idan aka yi sallah izinin akan sallah ne kadai, sai kuma ki dawo gida. An fahimta? Fa'ida ta gaba ita ce ana so sallar asuba ta yi tsayi, mustahabbi ne, shi yasa tafi kowace sallah tsayin karatu. A cikin wannan tsayin shine zai sa ma har a samu wannan abin da aka faɗa na asfiru bis subh, amma tsayi irin wanda ya dace da gwargwado. Ai kun san kadara gwargwado ko? Yawwa.